Ka taɓa tunanin yadda wani mutum daga gida mai sauƙi ya zama jagoran siyasa, addini na ƙasa mai yawan mutane da suka kai kimanin miliyan 80? Ya kafa tsarin iko wanda ya canza Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Wannan labari ne mai cike da abubuwan ban mamaki, rikici da kuma siyasa. Wannan shine tarihin Ayatollah Ali Khamenei. An haife shi 19 ga watan Afrilu na shekarar 1939 a Mashhad a Iran, wani wuri wanda yake da muhimmanci ga addinin Shi'a. Kakanninsa ana danganta su da zuriya Imam Ali, wanda ke da matsayi mafi girma a addinin Shi'a. Iyayensa ba su da arziki, kuma mahaifinsa mai suna Javad Khamenei malami ne mai koyar da addini, amma rayuwarsa gida ta kasance mai sauƙi. Tun yana ƙarami Ali ya fara nazarin Kur'ani da addini, kuma ya tafi manyan makarantu irin su Qom da kuma Najaf domin zurfafa iliminsa a fannin tafsir, fiqihu da kuma sauran fannonin addini. A gefe guda kuma, lokacin da aka yi juyin juya halin Iran a shekarar 1979 ya ɓarke, Khamenei ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malamai masu goyon bayan tsarin sabon turba da aka kafa bayan kifar da Shah Mohammed Reza Pahlavi. Bayan nasarar juyin juya hali, ya zama memba na majalisar juyin jagora na farko a sabon tsarin mulki. Wannan mataki ya kasance cikin manyan mutane a sabuwar gwamnatin Irani. Bayan fadawa a siyasa, Khomeini ya zama shugaban ƙasa na Iran a shekarar 1981 zuwa shekarar 1989. A wannan lokacin ya ƙara samun gogewa a harkokin mulki da kuma tsaro. A shekarar 1989, bayan rasuwar Ruhollah Khomeini, Khamenei ya zama supreme leader, wato jagora mafi ƙarfi a Iran fiye da shugaban ƙasa ko majalisa. Wannan ya sa shi mafi iko akan siyasa, soja, tsaro da kuma Shi'a. Abin mamaki a nan shine kafin hakan ba shi da matsayi babba Ayatollah, sai aka canza dokoki domin a bashi wannan mukami saboda wanda zai gaji Khomeini. Khomeini dai ya kafa iko mafi ƙarfi a cikin ƙasar, ya ƙarfafa Islamic Revolution Squad Corps har sai da wannan ƙungiyar ta zama babbar kafa ta soja, siyasa da kuma tattalin arziki. Jagoran manufofi na wajen ƙasa wanda aka haɗa da goyon bayan ƙungiyoyi kamar irin su Hezbollah, Hamas da kuma Houthis ta Gabas ta Tsakiya. Ya ci gaba da ganin shirin nukiliya akan Iran a matsayin hanyar kare ƙasa duk da zarge-zargen ƙasashen yamma. A cikin 'yan shekaru, wannan jagoranci ya jawo takunkumi daga ƙasashen duniya, ya girgiza tattalin arziki, ya zama masa dalilin matsin lamba daga ƙasar Amurka haɗi da kuma Isra'ila. A zamanin mulkinsa akwai manyan rikice-rikice, an yi dogon yaƙin Iran da kuma Iraki, akwai matakan ramuwar gayya da kashe-kashe masu zanga-zanga, an gurfanar da gwagwarmaya wato Women Life Freedom bayan mutuwar Mahsa Amini a shekara ta 2022. An samu zaman ɗarɗar a siyasa da kuma manyan ƙasashe game da shirin nukiliya da tasirin Iran a yankin. To sai dai kuma a cikin labaran yau, manyan kafafen watsa labarai na duniya sun ruwaito cewa Supreme Leader Ali Khamenei, wato Ayatollah, ya rasu 28 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 a Tehran a wani hari da aka kai kan zakulo manufofi na soja da kuma siyasa. Wannan ya jefa Iran cikin manyan rashin tabbas da kuma muhawara kan makomar ƙasar. Gwamnatin Iran ta ayyana kwanaki 40 na alhinin don girmama jagoran. Ya kasance kan ikon ƙasa sama da kusan shekaru 36. Wannan al'amari zai iya jawo sauyi a tsarin mulki, siyasa da kuma dangantakar ƙasa da duniya baki ɗaya. Ayatollah mutum ne wanda ya kasance cikin fitattun shugabannin Gabas ta Tsakiya, mai rinjaye, mai haɗari da kuma mai cike da ra'ayoyi masu ƙarfi. Wasu na ganin cewa ya kare martabar ƙasa, wasu kuma suna gani a matsayin mai takurawa 'yancin mutane da kuma haifar da rikice-rikice. Tambaya ta gare ku shine, a ganin ku shin wannan jagoranci zai ci gaba da girgiza siyasar duniya ko kuwa matasa da kuma sabbin shugabanni za su faɗaɗa zaman lafiya da sabuwar doka? Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, za ka iya danna mana like, sannan ka yi mana subscribe domin za mu riƙa kawo muku labaran da suke faruwa a ƙasashen duniya baki ɗaya.